Ya kamata ma in ba duniya shela. Ina so in gama duniya, ni ba zan bi Bukhari ba, Annabi zan bi.
Gaskiya ne.
Ba zan bi Muslim ba, Annabi zan bi. To ina so in ji yaushe aka kafa sharaɗin cewa baka da ikon bin Annabi sai ka biyo ta wurin Bukhari. Shi in dai Bukhari mutumin kirki ne, Muslim mutumin kirki ne, sai ya gama bin Annabi, na ɗauka ƙaunata za su yi.
Shikenan.
In dai da gaske ne masoya manzon Allah ne, mutanen kirki ne, tunda su na farko ba sahabbai ba ne su Bukhari, ba su taba ganin Annabi ba, ba su taba ganin sahabi ba, hatta tabi'i ba su gani ba. Wanda ya ga sahabi ma ba su gan shi ba. To tunda haka ne, ya aka idan na zama ni mai bin Annabi ne, tunda a bayan su kan a haihe su an bi Annabi, kuma waɗanda suka bi Annabin nan mutanen kirki ne, su ne sahabbai da tabi'ai, duka sun rayu sun bi manzon Allah ba tare da sun taba ganin Bukhari ba. To yaushe ya zama sun yi ku baka da ikon bin Annabi sai ta hannunsu? Yaushe aka kafa sharaɗin? In kana neman bidi'a ma, wannan magana bidi'a ce, cewa baka da ikon bin Annabi sai ka bi Bukhari da Muslim, to wannan magana bidi'a ce, saboda ai su iyayensu sun bi Annabi ba tare da an rubuta Bukhari da Muslim ba. To ina so in ga muku, in dai bin Bukhari da Muslim ne, ni na masu tawaye. Ina so kuma in ji da aka kafa wannan sharaɗin, wai yaushe aka kafa shi cewa baka da ikon bin Annabi. Wallahi inda Bukhari da Muslim da masoyan su Bukhari da Muslim, inda dukkan su an yi sa'a su mutanen kirki ne, da an gama bin Annabi da an ce to kaga mutumin kirki, saboda shi Annabi yake bi direct. In kuma akwai wani sharaɗi a musulunci wanda har sun samu wannan mukamin a musulunci cewa ba a bin Annabi sai ta hannunsu, sai mu ji to musulmin da suka yi addini kafin a haife su, tunda dai su ba sahabbai bane, ba su ga sahabbai ba, ba su ga tabi'ai ba, to su ya matsayin musulman da suka yi addini kafin su?
Gaskiya ne.
To yau gashi dai tun ana kewaye kewaye har an ruwaito hadisi ga barawo. Kuma wanda barawon da bayan barawo ne fa ya kuma yi rantsuwa kan ƙarya gaban Annabi, gaban manzon Allah fa. Manzon Allah ya tambaye su, to yanzu wannan zinari da azurfa da aka gauraye, aka murde, aka aje, ina suke? Suka rantse suka ce wallahi su ba san inda wannan abu yake ba. Ana nan kawai sai aka ga wannan kaya Makka. Sai su mutanen suka ce mu wa ibta'nahu min Tamimin wa Adi, mu wurin Tamimu da Adi muka saya. To tambaye shi ne, ya Allah ya ce mana ula'ika humus sadiquna, su sahabbai masu gaskiya ne, kuka ce suna sata? Ba a ce ho ula'ika humul kazibuna, ce akai a'a su masu gaskiya ne. Saboda haka wannan hadisin ya ƙaryata wannan aya. Shi yasa a shirin gafili hadisi ne za mu kawo guda 100.
ga mai doki,
Kowane hadisi sai mun kawo ayar da wannan hadisin ya karyata, sannan kuma wani hadisin shi tambaya ce za mu yi akai mu ce shin ina ayar da ya fassara, tunda kun ce su hadisai suna fassara aya, to yanzu tambaya shine ina ayar da wannan hadisin ta fassara?
Haka ne.
A gwada aya a ce wannan aya da ta ce su sahabban nan sun haka nan za ka ji suna zagin yan Shi'a, suna cewa suna zagin sahabbai, ga ku kuma kuna laƙa musu sata. Kuma sahabban da ba munafukai ba har hadisai ga ana ruwaito da daga wurin su, kuma ga kun ce sata suke, kuma su yi rantsuwa gaba Annabi su ce ba su yi ba, daga baya a gane kaya. Kuma daga nan aka yi mukai da magana, ba ƙara faɗin wata magana gaba ba. Ko da aka ce an gano wannan kayan daga inda suka yi sata, shikenan hadisin ya ƙare daga nan. Shi yasa muke so mu ji shin ina ayar da wannan hadisi ya fassara. Kun ce ai su hadisai ne, ai cewa suke sun ƙaryata fassarar da manzon Allah ya yi saboda ba su yarda da hadisi ba, yanzu su ke fassara da kansu. To yanzu mun yarda, zo fassara mana, tunda ka ce Bukhari da Muslim su ke fassara aya. To yanzu ga wannan hadisin mun kawo, gaya mana wace aya za mu ɗauko ta daidai da wannan hadisin.
Gaskiya ne.
Ina aya? In ya zama ko babu aya, to ita aya ai kaga ta kari shi hadisin, kaga ya karyata wannan aya da ya ce ulaika humus sadiqun, sahabbai masu gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kuma kai ka rasa wanda zaka laƙa mashi sata sai sahabban manzo Allah. Tambayar farko, shi Bukhari ya aka bai bamu labarin shi kuma baban shi ga satar da ya taba yi ba, sai sahabin manzo Allah zai laƙa mawa?
Gaskiya ne.
Yanzu kaga duk wanda ya zama sunan shi Tanimu ne, sai aka gama Tamimu Dari, dama Tamimu ne ai sunan ko, aka maida shi Tanimu. Yanzu wanda aka ce Tanimu ne, kaga yanzu sai aka kawo hadisi aka bada labarin shi, aka cika ce ga ya taba sata, zai ji daɗi?
Ba zai ji daɗi.
An riga an sa mai suna Tanimu.
Ba zai ji daɗi ba.
Dan Allah zai ji daɗi?
Ko Allah.
To me yasa kuke sharri?
Gaskiya ne.
Ba zai ji daɗi ba kwata kwata.
Ba zai ji daɗi ba.
To yanzu ba dan sharrin Bukhari, wannan labarin ina za a ji shi?
Haka yake.
To abu ne ba a yi shi ba, haka nan zai zanna ya ƙirƙira ya gaya wa mutane, kuma ka ce ƙarya yake, a ce kayi rashin kunya. Allah ba ku haƙuri, amma wallahi sai mun faɗa. Gaba Allah rama mu tai wurin masu tambaya.